الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar Talata, 12 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 224 a shafi na 104 a sabon fasali kamar yadda yake a rubuce: faslun fil karahati fil udhiyya wal aqiqa. Fasalin da zai yi bayani akan abubuwan da aka kyamata game da layya da kuma aƙiƙa, ragon suna. Malam ce wa kuriya jazzu sufiha qablahu, an kyamaci yanke gashin ita dabban kafin yankan. Ma'ana mutum, saboda akwai wasu dabbobin da ake suke da gashi kuma ake renon ma gashin, to mai kamata wanda mutum zai laye ba ya aske gashin ya cire don ya je amfani da su. In lam yanbut lidhabahi, in ba ya san zai iya tsirowa gashin ba kafin lokacin yankan, kila yana da ragonsa ko tunkiyarsa da zai laye, kila tun wannan nan da wata ɗaya kafin lokacin layyan, ya san in ya yanke gashin zai ƙara tofowa, to babu laifi. Walam yanwi hina akhadha, sannan kuma da sharɗin bai niyan cire gashin ba lokacin da ya karɓi dabban layyan, ma'ana ko ya siya ko aka bashi ko ya karɓa, bai da niyan yanke gashi. Ina da niyan yanke gashin to ba karanta ba, amma dai haka nan kawai ya yanke gashin to an kyamaci haka. Wa bai'uhu, ha kuma an kyamaci sai da gashin, yanke su gashin dabban layyan sai siyar. Wa shurbu labanin, a haka na kuma an kyamaci shan nonon dabban da zai laye da ita, ya riƙa tatsan nonon yana sha, saboda ya zama ƙurba, dabba ce ta ƙurba, neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki, to kada ya kuma riƙa cin abin sadakarsa ta irin wannan suran. Dai malamai sun karanta, sai dai idan ya san idan ya bar nonon a jikin dabban za ta cutu, kila ta ɗaɗan ya mutu, in ba tatsi nonon ba za ta cutu, to sai a tatse. Wa it'amu kafirin, haka kuma ciyar da wanda ba musulmi ba naman layyan, shi ma an kyamata. Wa hal in bu'itha lahu, shin ƙarancin kyamatan da aka yi in an ɗauka an kai masa ne, au walau fi iyali, ko da shi wanda ba musulmin ba yana cikin iyalin mai layyan, kila yana ɗaninsa ko ɗansa ko ɗan uwansa ko babansa ba musulmi ba, shi ne aka karanta. Taraddud, akwai saɓanin malaman Malikiya da suka zo daga baya, ma'ana shin sai wanda ba musulmin, sai wanda aka aika ma, wanda ma'ana ba ɗan gida ba, ko har ma ɗan gida wanda yana ƙarƙashin cirewar shi mai layyan? To wani suka ce haka ɗin ne, ko da ɗan gida ne makaruhi ne a bashi. Wata ghali fiha, an karanta wadda mutum ya sai wadda ta fi kowace tsada a garin dabba da sunan alfahari, shine a karanta. Ma'ana ce misali ragunan layyan da ake a garin tsadar su ba su wuce 100,000, shi mutum sai je ya nemo na 500,000 don a faɗa kai ai duk garin nan ba wanda ya laye da rago irin nashi. Kun san rago nawa ne? 500,000. Ta ashe hankali kaji bayan Allah masu yi da gaske. To wannan makaruhi ne, amma in ba don haka ba babu laifi. An fi son ma mutum ya sai mai tsada mai ƙato. Wasiluwa an mayitin, haka ma an kyamaci yin mamaci layya. A Malikiya makaruhi ne A yi mamaci layya, sai dai idan ya ayyana dabban layyan nasa kafin lokacin ya rasu, to sai a aiwatar masa. Waɗansu kuma suna ganin babu laifi idan mutum ya yi, amma kuma zai sadaka da naman ne. Ka atiratin, kamar yadda aka karanta yin atira. Atira ita ce a lokacin jahiliya suke da wannan al'adan, a watan Rajab suke yanka ma gumakansu a dabba. To wannan an hana a shari'a. Wa ibdaluha biduni, haka nan makaruhi ne canza abin layya da wanda bai kai ta ba. Mutum yana dabbarsa kila ta kai ta 100,000, zai layya da ita, kafin lokacin layyan sai ka yana da bukatan kuɗi, sai je sayar da ita ya sayar ta 50,000. To ya yi abin kyama. Ko an bashi, ce kai wannan rago ina ni ina laye da shi, ina bukatan tsaba, an bashi ragon 100,000, ya je ya siyar ya siyo ɗan bunsuru na 25,000. To ya yi abin kyama. Wa in likhtilatin qabla dabai, ko da ko sun cakuɗa ne bai gane nashi ba kafin yanka. To ma'ana ba kafin a yanka ragunan nasa ya kasa gane kowanne wanne ne, kawai sai ya kama duk wanda ya so. To suna cewa makaruhi ne haka. Amma wa jaza akhadhul iwad in ikhtalatat ba'dahu ala al-ahsan, amma ya halasta ya ɗauki musanyen nashi idan dabbobin suka cakuɗe bayan an yanka, kila gidan yawa ne ko kuma a anguwa ne, duk an tattari guri ɗaya duk an yanka, shi ya kasa gane nashi ragon wanne ne, kawai sai ya ɗauki wanda ba shi ba a matsayinsa. To wannan a zance mafi kyawu ba ya yi, an riga an yanka, a laye ta tabbata. Wasa inabatan bilafdin in aslama, ha kuma ya inganta mutum ya wakilta wanda zai yanka masa, amma da lafazi, ya ce wani na wakilta ka yanka man. Sannan ko in aslama, ya zamanto wanda zai wakilta din musulmi ne, ba ka wakilta kirista ba ko ba Yahuda, din ana cin yankan shi ka ce yanka ma layya. Walau lam yusalli, ko da wanda zai wakilta bai je idi ba, zai iya yi. Aunawa an nafsi, kuma ko da a wajen yankan sai niyan kansa ya mawa layyan dai mai layyan ta yi, tun da ya wakilta shi, tun da ya wakilta kai ce ka yanka masa layya, kana ganin yayanka ne kawai, kawai zuciyanka sai kai niyya kawai kai kai makanka. To tun da shi ya wakilta ka, layyarsa ta yi. Aw bi adatin ka qarib, ko kuma a al'ada ta gudani cewa mutum kamar shi ko matsayinsa bai da lokacin yana yanka layyansa, akwai wani makusancinsa shi ke yanka, babba ne a gida, ina yake lokaci na ce yana tarban al'umma, sai dai ba da umarni ce a je a yanka wannan dabba, ko kuma al'adance an san lokaci na za a je a yanka masa. Wa illa ko a fataraddudun, in ko ba haka ba, akwai taraddudun malamai wajen halaccin wani ya je yanka ma wani, al'ada bata gudana akan haka ba. La in ghalida, badda inda ya kuskure, fala tujzi an wahidin minhuma. Mutum ne je kawo ragon lele ya yanka, yana tsammanin nashi ne, ashe ba nashi ba ne. To wannan layyan da aka yanka, ragon ya zama nama, sai dai a ce sadaka, amma ba layye ba ne, bai zama layyan kowa daga cikinsu ba, tunda shi wanda yanka ne ya yanka dabba da ba nashi ba, sannan kuma shi kuma wancan bai wakilta shi ba. Saboda haka abin yana da muhimmanci mutum ya sa haka, ba wanda ya laye cikinsu da shi. Wa muni albai'u wa in ba qabla al-imam, an hana sai da wani abu daga cikin dabban layya, ko dukanta ko wani ɓangare daga ciki, ko fata ko kai da kafafuwa, da an hana sai da. Wa in gaba qabla al-imam, ko da mutum ya je yanka dabbansa kafin liman ya yanka, kun ga layya ba ta yi ba, mutum ya je yanka layyarsa kafin liman ya yanka, to a haka din dai ba zai sai da ita ba, ba zai ce to bari ya kira Sarkin Fawa Ya bashi ya siya, ya je ya siya wata ba zai saida ba, kawai je ya nemo wata yanka. Aw ta'ayyabat halatar dabai, ko da ta samu aibu lokacin yankan, an je a kawo sai ya kubce, a tara a tara wajen a kawo shi a karya shi, ko kuma wani ya jefe shi da dutse idan ya tsiyaye lokacin da za a yanka. To an yanka mai aibu, layya ba ta yi ba, sannan kuma ba za a saida ba. Au qablahu, ko kuma kafin yankan ya zama mai aibi. Au gaba ma'iban jahalin, ko kuma mutum ya yanka dabban da take da ba za a iya layya da ita ba saboda tana da aibu da rashin sani, bai san tana da aibun ba, ko kuma ya san tana da aibun amma shi bai san wannan aibun na hana layya ba, sai yanka ta haka. To layyansa bai yi ba tun da ya yi da mai aibu, sannan kuma ba zai saida ba, sai dai a ci kuma a sa a miyan tuwon sallah ko a gasa a ci kamar balangu, amma ba bai yi layya ba. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu shiga matsalan duk da ci gaba ne, saboda kada ya tsawo da yawa. Allah ka amfani da mu. Inda tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Wajen wakilcin nan.
Eh.
Zai iya wakilta wani ya yanka.
Eh.
Aka ce ko da kuma shi wakilin da ya yi ya
Eh, yanka da kanshi tun da ya wakilta shi yayi.
Malam, inda kuma ya bayyana ba shi wanda ya wakilta cewa ga abin da ya faru.
Eh.
A gane mata?
Na gane.
To inda ya bayyana cewa ai da ya yanka wasu yanka mutum kuma.
Eh.
Shi ma ya kafi.
Layyarsa ta yi, kaga daga nan sai ya ƙara idan ya sa shi wakilci, tun da zai je da niyan kansa. Na'am.
Wanda ya saya kuma yana so don a yaba jama'a ta yaba.
Eh. Eh, alfahari, eh.
Bayan kuwa ba kyama ce kawai ta
Zo kyama ce.
Eh, na gane. Ai ba kawai ba ne kyaman, in shari'a ta kyamaci abu ai mutum ya bar shi.
Da farko ne kuma a ce abin nan suka siya fariya ta a talauci maka yi ke
Ito.
domin duniya.
Eh, ai kaga misali, shi akwai nasin da yake cewa layan da tafi ran tafi tsada, ta ana kwaɗaitar da mutum ya yi abin da zai bautan Allah da shi, ya yi nagartacce mai kyau. To amma abin da ake so kuma a hana shi, kada ya abin da zai taɓa ikhlasinsa, zai taɓa ikhlasi shine mubaha, alfahari, ba alfahari na watan harshen Larabci ne ya haɗe Hausa, sai kana ganin wancan alfahari da aka faɗi irin wanda Allah ya hana ɗin nan ne. Amma abin da ake nufi da alfaharin a nan mubaha, kana ko mutum ya riƙa ɗan jin kaman ya fi kowa yin dabba mai tsada, ba irin wannan alfaharin da ake gani na haram ba. Idan ji ana ɗan surutu a kansa ce ya ɗan fi kowa, yau shi dabba tashi ake magana a anguwa, irin wannan abu ake nufi, ba wai alfahari irin wanda Allah ya ce la tafrah, kada ka riƙa alfahari na jin kai ba. Ina fatan Hausan na yi bakin gogari na, ka fahimci ni ma Hausa ta, da fatan ka fahimci Hausa ta, ko ƙara ma gwari gwari tun baka fahimci dalla dalla ba. Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunanmu, Allah ka tausaya mana, kauda mana fitintunu. Yan uwanmu da ke Sudan suke cikin wani yanayi da ƙasar, Allah ka yi musu ɗauki, da dukkan garuruwan musulmai. Allah ka yaye mana damuwa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.